Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 34 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Suna cikin hirarsu ne Momi ta shigo ta same su. Anas ya gaishe ta, ta amsa da kyar, sannan ta miƙe ya musu. Sannan ya miƙe ya musu sai da safe ya fice daga ɗakin. Momi ce ta kai kallonta ga Abba ta so magana cike da damuwa. Yanzu Alhaji haka za mu zuba ido akan Anas yana yin yanda ya ga dama, sannan kai kuma ka mara mishi baya? Gaskiya baka kyauta min ba. Ya kamata mu samu hanyar gyarawa ba batawa ba. Ai na bari ne ki gama fushin naki, in kin sako sai ki zo mu yi magana. Sannan ma da kike cewa na goya mishi baya, so kike duk mu tare mu tsane shi? Ke ma karan kanki kin san bana goyon bayan ƙarya. In har Anas ne bai da gaskiya ba zan mara mishi baya ba. Dan haka sai ki je ki tambayi ita matar tasa ta faɗa miki cikin waye. Kila ke za ta faɗa miki gaskiya tunda dama 'yar ƙawarki ce. Yanzu haka kace, wato ba za ka taimake ni mu haɗa ƙarfi da ƙarfi ba wajen shawo kan Anas domin mu sasanta su ba ko? Hajiya Kausar, in har wannan ne yasa kika zo, to ki tashi ki tafi idan ba za ki samu yanda kike so ba. Sannan ki sani an bawa Anas auren Amira, nan da wata guda za mu je mu nema mishi aurenta. Tunda ke kin kasa tankwara Nabil har ma kike goyon bayansa, to kin ga kowa sai ya tsaya iya matsayar wanda zai iya tankwarawa. Mu zuba mu gani. Wani irin mugun kallo Momi tewa Abba ta kankance ido tsabar masifa. Ba dai gidan nan ba wallahi bai isa ya auro mana mugun iri ba. Mugun iri ya wuce yake auren yanzu wacce za ta haifa mishi dan shege a cikin gida. Ba fa neman shawarar ki nake yi ba, na faɗa miki zancen auren ne. Na faɗa miki ne domin ki tabbatar da zuwan Amira a matsayin surukaiki. Dan haka za ki iya tafiya, na gaji da magana. To ayi mu gani. Ta ce sannan ta miƙe a fusace ta bar ɗakin. Abba ne ya guntun murmushi domin ya san ya ƙara kunsa mata bakin ciki. Ko ɗar bai ji ba akan furucinta domin yana da yaƙinin babu abin da zai fasa auren Anas da Amira sai dai wani ikon Allah. Mami ce ta shiga ɗakin ta ta soma zariya tana kai komo. Hankalinta in yayi dubu ya tashi, ta ya za ta hana auren shi ne abin da ke kai kawo a kwakwalwarta. Domin in har ta bari aka yi auren bata san da wani kalma za ta kare kanta ba a wajen maman Nana. Wannan auren Amira wani babban ƙalubale ne a cikin rayuwarsu domin komai zai caɓe mata. Ta jima haka tana neman mafita har sai da kanta ya soma ciwo, amma ina komai ya kulle mata. Don haka ta ɗauki wayarta ta kira Nabil. Bugu biyu ya ɗauka ta ce ya zo, sai ta kashe kiran. Ba jimawa ya shigo ɗakin ya zauna akan kujerar dressing mirror. Momi kuma ta zauna a gefen gado ta nisa sannan ta bashi labarin auren Anas da Amira. A wani irin mugun zaburi ya miƙe yana waro ido waje. Wallahi ba zan taɓa yarda a yi wannan auren ba. Wato ana cikin wannan rugun tsumin yana ƙoƙarin ɓallo mana wani sabon aikin. Kwata-kwata ko wata biyu bai cika da auren shi ba, shine zai ƙara wani auren? Kuma ya rasa wacce zai aura sai Amira, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ma ka zauna ka kwantar da hankalinka, ai ba su isa ba. Daga shi har abban naku. Don haka shi yasa na kira ka don mu fara shirin tarwatsa wannan al'amarin. Dan ba zan taɓa yarda ya auro mana mugun iri ba. Kuma dole ne na nemo abin da zai sa shi ya amince da cikin nan na Nana. To mami, kina ganin ta ina za mu fara kenan? Ta hanya ɗaya kawai nake ganin za mu tarwatsa komai. Mu jefi tsuntsu ɗaya da dutse biyu, sai dai lamarin akwai sammatsi. Amma ita ce kawai damar mu, dole mu bi ta. Nabil ya muskuta ya gyara zama, jikinsa yana bari ya ce, wata hanya kenan momi? Kasafi da sharri za mu haɗa wa Anas ta hanyar ƙulla masa mugun zargi mai wuyar kwancewa. Nabila, a ina za ka samo mana hodar Iblis ko koken da kuma maganin maye wanda ke bugar da mutum ya fice da hayyacinsa, kai har ma da giya in ta kama? Da su ne kawai za mu yi amfani mu cimma nasara akan Anas da abbanku. Samun su abu ne mai sauƙi, sai dai kawai za mu zuba kuɗi sosai. Sannan me za mu yi da su idan mun samu? Ina so duk wani ruwa da ke cikin firji ɗin Anas a jirkita shi, a sanya masa abun maye a ciki wanda ba zai sauya kalar ruwan ba. Sannan in ya sha ruwan maye ko bacci, idan bacci ya ɗauke shi, sai mu shaka masa hodar Iblis a hanci ta yadda zai fita hayyacinsa. Sannan kwalbar giyar da sauran koken da kayan mayen za mu samu wani lungu a ɗakin Mu ɓoye shi yanda idan an tashi bincike za a gansa a zahiri. Wannan hanya ce kaɗai zai sa abban ku yarda cewa cikin Nana tabbas na Anas ne, saboda duk wanda ya soma shaye-shaye kwakwalwarsa ba ta faɗa mishi daidai. Sannan kuma da haka zai ki amincewa da aurensa da Amira. Kuma ta wannan hanyar ce za mu sanya duk wani hanya ta ƙwace dukiyar shi, saboda zai ce ya soma ɓarnatar mishi da kuɗi bai san zafin su ba. Zan sa har asibiti za mu kai shi, mu haɗa baki da likita ta yanda zai yi bincike. Idan ya bincike zai nuna Anas ya jima yana shaye-shaye. A asibiti ma zan sa ya ta masa allura wadda zai sa ya ki dawowa hayyacinsa. Kaga buƙatar mu za ta biya, saboda ka san abban ku zai ɗauki mugun zafi da tsatsauran mataki a kansa. Daga haka burin mu zai cika. Kai ne za ka maye gurbin da ya saka Anas a komai nashi. Kaga shirin mu ya gama. Ya kaga shirin nawa? Wow, gaskiya mami, wannan shirin ya tsaru, babu ja a ciki. Don haka a cikin daren nan zan fara neman kayan maye a wajen da na san zan samu. Zan sa kuɗi ko nawa ne na siya don ganin buƙatar mu ta biya. Ai baka da matsala akan kuɗi, ga 200,000 ka je ka fara amfani da su. In ba su yi ba ka dawo na ƙara maka. Ta ƙare maganar tana miƙewa ta isa wardrobe ɗinta, ta buɗe ta ɗauko kuɗi bandir biyu ta dawo ta miƙa masa. Ya amsa yana sakin wani shi'umin murmushi. Kafin kuma ya fice ɗakin sai ya zauna gefen gado yana shafa kasumbarsa. Amira, tunda kika yaudare ni kika cutar da ni, ba zan taɓa barin ki ki fara aure ba. Ki bar ni kuma ba zan taɓa yarda ki aure Anas ba, domin yanda na rabu da ke babu wanda ga ahalinmu da zai aure ki. Kai kuma Anas sai na maida ka abin tausayi, kuma sai ka amsi cikin Nana ala dolanka. Ya zancen zuci yana sauke gauran numfashi, sannan ya ɗauki wayarsa ya kira Tajo, ya sanar da shi irin manyan ƙwayoyin da yake buƙata. Sai dai bai sanar da shi asalin shirinsa akan Anas ba, ya nuna masa wani ne ke so. Tajo ya ce ya bashi zuwa safiya, akwai wanda ya sani yana saidawa a nan cikin Kano, in akwai zai sanar masa. A haka suka rabu. Washe gari da safe Abba yake sanar da Kakus magana auren Anas. Anan ita ma ta murna sosai, sannan suka tattauna akai sannan da maganar Nana. Kakus ta ce ni ina ganin a ajiye maganar ta a gefe, a yi masa abin da yake so. Ya auri Amiran, kaga daga baya sai mu lallaba shi ya amsa cikin nashi ne, tunda ko da shi ta zo gidan in dai ya wuce watan shiga kafin ta haihu, to musulunci fa ya bashi abin da ta haifa, don haka mu jira har ta haihu sai mu ga iya watannin. Haka ne, amma fa shi ya ce babu wani abu da ya taba shiga tsakanin su. Ni na fi ganin a bari ta haihu sai a je a yi gwajin ƙwayar halitta. In gwajin ya zo ɗaya da na Anas ɗin, dole ya amshi yaron, in kuma bai zo ɗaya ba to sai ta faɗi uban yaron, kuma Anas ba zai zauna da ita ba. Eh, ka kawo shawara mai kyau, Allah ya jishe mu alkhairi. Sai ka haɗa su kai musu wannan bayani, ina ganin zai fi hankalin kowa ya kwanta. Insha Allah zan yi hakan, amma bari mu ga yanda magana auren za ta kaya tukunna. Haka suka bar magana, Abbai mata sallama ya wuce kasuwa. Bayan sallar magariba Anas ya shirya tsab ya isa gidansa Amira. Har cikin gidan ya shiga, ta sa baba ya bashi kujera ya zauna a farfajiyar. Ba jimawa ta fito sanye da hijabi har ƙasa, a fuskar ta fayau babu wata kwalliya. Ita san abin gani take yi kamar wasa, wai ita ce za ta auri yayin Nabil, wanda ko a mafarki bata taba kawo hakan ba. Kaddara kenan mai sauya al'amarin bawa a cikin sakanni. Ta karaso ta ja kujera ta zauna gefen shi tare da sunkuyar da kai ƙasa ta gaishe shi cikin sanyin jiki. Anas bai ji me ta ce ba, amma ya ga yanayin yadda ta motsa bakinta ya fahimci gaisuwa take masa. Da yake ya kafe ta da ido ko kiftawa baya yi. Allah ya gani shi dai yana son ta so wanda baki ba zai iya faɗin shi ba. Ya cire murfin biro ya buɗe takarda jota ɗin sai ya rubuta mata magana kamar haka. Ki yi haƙuri ki buɗe muryarki ki min magana yanda kunne na zai ji, kin san ni ɗin kurma ne. Ya miƙa mata ta amsa ta karanta, sai ta sauke ajiyar zuciya tare da jin ɗarsuwar tausayinsa a ranta. Sai ta ɗago kanta suka haɗa ido, ta saurin kauda kai gefe, ta gyaran murya, sannan ta buɗe muryarta sosai ta gaishe shi. A lokacin ya amsa mata da murya, ya miƙa mata hannu alamar ta bashi jota ɗinsa. Ta miƙa masa ya rubuta mata.
Amira, na san na shigo rayuwarki na takura miki, ki yi haƙuri. Haka Allah ya sanya min san ki lokaci guda, kar ki zaton zan aure ki saboda in goge laifin Nabila gunki. Ni aure nake so mu yi da ke na gaskiya a tsakaninmu. Mun san duk matsalar mu, don haka ina so ki bani haɗin kai mu yi rayuwa cike da yarda da aminci. Ki mance cewar Nabil ɗan uwana ne, ki kaunace ni kamar yadda nake jinki a cikin raina. Insha Allah zan sama miki rayuwar farin ciki wadda ba ki taɓa zaton samunta a cikin duniya ba. Ya miƙa mata ta karanta, ta sauke boyayya a jiya zuciya, ta ɗago idanuwanta wanda suka ɗan kawo kwalla. Ta haɗe hannuwanta biyu ta mishi godiya cikin maganar kurame. Duk da ba iyawa ta sosai ba, amma yanzu ya zama dole ta mai da hankali ta koya tunda Allah ya kaddara mata auren shi. Anas ya murmushi ya maida mata cikin maganar kurame. Ni da ke godiya babu Amira. In dai kin amince zaki aure ni shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Ta ce amin, sannan ya soma tambayar ta karatu da duk wani abu da ya shafe ta. Yana rubutawa tana karanta tana ba shi amsa da baki ko da hannu. A haka hirarsu ta kasance ya zuwa kiran sallar isha'i. Ya mike suka yi sallama, ya ce ta gaishe da mami ya wuce. Amira ta bi bayan shi da kallo, duk da yau ne karansu na farko da yin hira. Ta ɗan ji daɗi a ranta domin ta kula Anas yana da sauƙin hali sosai. Saɓanin Nabil da yake da surutu da rawar kai. Haka ta shiga gida cikin jin natsuwa a ranta. Ta shige ɗakinta cikin tunanin yadda za ta zauna su riƙa yin hira da shi. A Kano Abba ya samu likita ya ƙara duba shi, ya sanya aka ɗebi jininsa domin a yi masa wasu gwaje-gwaje domin gano asalin abin da ya sa kafarsa ta ƙi warkewa. Da gari ya waye ne ya koma jin mai sakamakon ya nuna, domin shi ma abin ya fara damunsa. Dan kafa hawari ta so mai yi. Jiya da daddare sai da ya samu saɓani da Bilkisu. Saboda cewa ta ita ba za ta iya bacci kusa da shi ba saboda hamamin da kafarsa ta so mai. Shi yasa da sassafe ya shirya ya zo wajen likita domin jin result ɗinsa. Likita ne ya gyara zamansa ya so mai yi wa Abba bayani ga sakamakon ya fito, wanda ya nuna kana ɗauke da ciwon siga kuma ya yi maka kamu sosai. Yanzu zan ɗaura ka akan magani, sannan kana zuwa kullum ana yi maka dressing ɗin wajen domin ruwan ya a samu ya daina zubowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zai haɗa ni da ciwon siga, mu da duk family ɗin mu babu mai shi. Ba an ce cutar sai idan ka gaje ta ba, ana gadonta amma kuma tana iya samun mutum haka nan. Ko daga yanayin abincin da kake ci, tunda ciwo ne. To yanzu zan iya warkewa? Kwarai kuwa, an ka bi sharuɗan shan magani da kula da abincin da zaka ci. Kaga duk wani abu mai starch dole zaka haƙura da cin su, abu mai zaƙi ko shan zaƙi ga baki ɗaya ka daina. Yanzu dai zan rubuta maka magani ka siya, sannan zan tura ka wajen masu ba da shawarwari na abincin da zaka ci sai su rubuta maka. Ka yi ƙoƙari ka bi doka sai ka samu fa'ida. Abba ya godiya sosai, sannan likita ya kira nas ta zo ta haɗa ya haɗa ta da Abba suka wuce wajen inda zai sai magani da kuma wajen da za a ba shawarwarin abincin da zai ci. Abba yana gamawa da asibiti ya wuce kasuwa. Bayan kwana uku Tajo ya sha wuya sosai kafin ya haɗa wa Nabil duk wasu ƙwayoyin da ya buƙata. Sai da ya ƙara masa kuɗi kusan 200,000 a sannan a saman wancan na farkon da ya bashi, saboda ya ƙarar da nashi kuma ya ƙara riba a sama. Ya shirya ya kawo masa da kanshi a mota. Tajo ba shi ya iso ba sai wajen ƙarfe 1 na rana saboda motar haya ya biyo. Yana tsoron ya zo a motarsa 'yan sanda su tare shi su yi masa bincike a ga wannan maganin ya shiga uku. Don haka yana sauka a tasha ta taxi ya kawo shi har gida. Dama tun a hanya suka yi waya Nabil cewar ya sauka, don haka shi ma sai ya bar kasuwa ya taho gida. Ba jimawa sai gashi shi ma ya iso har cikin falon gidan ya shigo, suka gaisa da momi. Sannan Nabil ya wuce da shi ɗakin sa ya mishi masauki a can. Ya fito ya sa Bishira ta shirya abinci a faranti ta kai masa. Ita dai tunda ta gan shi jikinta bai bata mutumin arziki ba ne, musamman yadda yake mata kallon kurilla. Tana fitowa ta zauna tana cewa momi, wallahi a duk abokan yaya Nabil wannan shine bai da zubin mutanen kirki. Baki ga yadda yake kallo na ba kamar wani maye. Bishira, ina raba ki da shiga shirgin Nabil. Yanzu da yana kusa kika faɗa haka sai kun yi faɗa, don haka babu ruwanki da shi. Bana son sa ido. Ni wallahi momi kina bani mamaki.
Yanda kwata-kwata ba kya ganin laifin yaya Nabil, abu kaɗan sai ki hau mutum da faɗa, ki shiga kuma kare shi. Mami ce ta wurga mata filan kujera tana danna mata da kuwa da hannu. Abin ya ba Bishira dariya, sai ta miƙe ta gudu tana darawa, sai kawai ta fice daga ɓangaren su gabaki ɗaya ta wuce ɓangaren Kakus. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.